Shugabancin jam'iyyar APC a ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar APC Prince Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki, tana sanar da dakatar da shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kura, Muhammad Abdullahi. An dakatar da shi tsawon watanni 6 bisa dalilai na rashin ɗa'a, wadda cikin ikon Allah a nan gaba shugabancin jam'iyya na jiha zai fayyace a matsaloli da kuma irin wannan rashin ɗa'a da shi wannan shugaban ƙaramar hukuma ya nuna. A wannan shugabancin jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki, ta amince da naɗa Malam Nuhu Yusuf, mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Kura, wato na jam'iyyar APC, a matsayin shugaban riƙo tsawon watanni 6 har sai an gama tantance waɗannan abubuwa da suka faru akan shi shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kura, wato Malam Muhammad Abdullahi. Saboda haka, daga wannan rana ta 2 ga watan 5 2025, Malam Nuhu Yusuf zai kasance a matsayin shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kura har tsawon watanni 6, har zuwa lokacin da aka gama bincike akan shi wannan wato shugaban jam'iyya wanda aka same shi da waɗannan laifuffuka. Da haka uwar jam'iyyar APC tana jan hankalin dukkanin 'ya'yanta a ko'ina suke da su yi biyayya ga tsari na shugabancin jam'iyya da kuma kawo zaman lafiya a ƙananan hukumominsu.